أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, yan uwa musulmin Benin City, Edo State, Nigeria, yan uwa na wannan unguwa, musamman wannan masallaci na ahli sunna na Adowawa, muna yi muku gaisuwar musulunci, musamman tun daga shugabanninmu a Sheikh Abdullahi Balalau, shugaba a ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna Nigeria, da babban ma'aikacinsa kuma masoyi aboki shine Secretary General a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, a tauraron zamani, da kuma yayanmu kuma malaminmu kuma mai gidanmu a Sheikh Alhassan Sa'id Jos, Darekta na Nigeria na agaji Ustad Muhammad Mustapha City, manya-manyan malamai shugabanni na wannan state da na Asaba da sauran wurare, muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ku yi haƙuri, ban tabbata kwanan wata ba, ina tsammani yau ya zama 15 ko? Ai, 17. Ina tsammani yau ne 17 ga watan Rajab, hijira shekara 1434. Mai yiwa kuma kenan yau nawa ga boko? Yan boko sun ce yau 27 ga watan Mayu, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, Shekara 2013. A 'yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan tawaga ce ta shugaba da muka zo nan domin mu ziyarce ku, musamman domin shugaba ya je ya yi godiya ga Mr. Steven, wanda shi ne sanadin sayar maku da musulmi, ya yi sanadin sayarwa musulmi a wannan wuri mai albarka. Shugaba ya zo ya ga yadda yanayin wurin yake don ya fara tunanin irin matakai da zai ɗauka game da yanayin wannan wurin na tallafa maku da musulunci, sannan kuma ya je godiya madadin Najeriya gaba ɗaya ga wannan bawan Allah saboda ya yi jan aiki sosai. Muna fata Allah ya mai da shugaba da tawagarsa gida lafiya. A nasiha ta a taƙaice, wadda ina roƙo shugaba ya amince mini in na yi minti 20 haka ko abin da ya kama da ita, a Sheikh Kabiru Gombe ya zo ya ɗan yi ta'aliki kafin manya su hau wannan mimbari. Abin da muka gani shine kowane mutum ya zama jakada na Allah ga inda ya sawu kansa. Kowane ya yi iyaka ƙoƙarin shi ya ga wani irin taimako zai yi a wannan ƙasashe da kuke zaune, ya ga wace hanya zai bi ya taimaka ma addinin musulunci da irin kyakkyawan ɗabi'arsa da kyakkyawan halayyarsa da gaskiyar shi da amanarsa, don ya ga cewa wato musulunci ya ƙara samun kwarjini har ga idanun waɗanda ba musulmi ba. Ko da ko kana tunanin kasuwanci ka zo, to gaba ɗaya musuluncin Najeriya ta hanyar 'yan kasuwa ne aka asasa shi. 'Yan kasuwa su ne suka shigo a Najeriya a ta arewa da sunan kasuwanci Larabawa, har suka sabbaba wato suna kwaɗaitar da abokan kasuwancinsu addinin musulunci, a har musulunci ne ƙarfi da kuka gan shi a yanzu. Don haka wannan yanayi yankin da kuka zo nan, ku zama kamar irin jakadu. Ina tuna akwai wata mata ana kiranta Ummu Sulaimin radiyallahu anha, wadda yake tsadaddan mata ce ƙwarai a Quraysh. An gabatar da dukiya mai nauyi a gabanta da kuma daula da jin daɗi, amma kuma ya'ani a lokacin neman ta aure, amma sai ta gitta sharaɗi ga wanda ke son ta da aure ya musulunta, shine a dukiyar da zai biyanta na aurenta, ya musulunta. An gabatar da ita da tsadaddun dukiya, tsadaddiyar dukiya, amma ta yadda a dai musulunta shine sadaki, shine kayan aure. Kuma ta je ta auri na ƙasa ga irin waɗanda ta dace ta aura a wurin girma da son zuciya da komai, amma saboda girmama musulunci da kuma ɗaukakar addinin musulunci, ta yadda wannan mutum yan musulunta, musulunta shi ya zama shine sadakinta, kuma aka ɗaura mata aure da shi. Ya kawo ɗimbin dukiya ya gabatar a gabanta, ta ce a na gama karɓar dukiya a wajenka tun da ka musulunta, shine alkawali tsakaninmu. Saboda haka in ba ku manta ba, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana cikin wani bad condition na rayuwa mai wuyar gaske a cikin gidan yari a tsare, amma kuma duk da haka da aka kawo mai a ƙarar damuwa, ya samu damar da zai yi magana tsakanin shi da ainihi waɗanda ba musulmi ba da suke tare a cikin gidan yari, to sai da ya iyaka ƙoƙari ne ya tallata musulunci a gabansu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je fada mafi haɗari a duniya, amma kuma da ya tafi, abin da ya kira Fir'auna da jama'ansa shine su shiga addinin musulunci, tare da kuma haɗari ne ƙwarai ka yi maganin musulunci a fadan Fir'auna. Amma haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa alaihi salatu wassalam Harun, haka suka tallata kalmar shahada Hatta gidan gwamnati na fada Fir'auna. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da suka yi mai fatawa suna tambaya ta akan mafarki, ga abin da ya fara musu da shi kafin ma ya ba su fatawa. Kana iya tunawa, Allah
يا صاحبي السجن أأرباب
Daidai kake, ya isa.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
To kun ga wannan kalma da ya fara da ita, wannan amana ce a kanmu, ka tallata addinin nan ga mahaifinka. In mahaifinka bai fahimci addinin nan ba, kai Allah ya ganar da kai, ka zama ahli sunna, kana tsammanin rahama Allah, to yi ƙoƙari ka gaya za ka yi mahaifinka ya ɗanɗana zaƙin wannan da'awar wa'azi da ake yi. Ƙaranci ka sa mai Sunna TV, ka sa mai talabijin, ka sa mai satellite, ka ajiye mai Sunna TV standard a sitting room nashi. Ko yaushe tsoho na kallo, yana kaman kai ne kake iya da sako gare shi a madadin kaman kana koyi da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda ya ƙoƙarin ya ga ya jawo hankalin mahaifinsa. Duk wanda ka kira shi ga addinin Musulunci, baka da hasara. In ya karɓa, alhamdulillah, ya zama gajiya guda biyu. In bai karɓa ba, ka iyar da sako, ka ya zama hujja abin nan, kai ka gama faɗin abin da Allah ya ɗora maka. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce da su, ya sahibai sijin, ya abokai na biyu na kurkuku da muke tare, kafin in ba ku fatawa da kuke nema na, ina so in tambaye ku, don Allah ku yi ma Allah adalci. A arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar? Shin daidai ne Allah shi kaɗai da ya tashi halittansa, ba gwamnatin bokaye da ya nemi gudunmuwarsu, ba wata kamfanin 'yan tsibbo da Allah ya biɗi haɗin kansu, ana son ka, ba a son ka, ana son ka kai, ba a son ka kai, kana da gata, ba ka da gata, haka Allah ya taimaka galihu ya tsare ka tun kana maniyi wanda yake ba ka da daɗin mu'amala a lokacin, kai ƙasƙantacce ne, ba mai son ya riƙa ka a hannu, ba mai son ya sa ka a jikinsa, ba mai son ka taɓi suturarsa, ba mai son ka taɓi jikinsa, ba kunya ma mutum ke ji a gane ka, a ga jiki ne tare da maniyinka. Amma Ubangiji ya haƙuri da kai, subhanahu wa ta'ala azza wajal ya haƙuri da kai. Maluman suka fassara mana hadisi cewa tsawon kwana 40, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fidahu abi wa ummi, kwana 40 Allah na ta haƙuri. Gashi aka yi ba a son ka a lokacin, amma Allah yana son ka, yayi ta tanadinka. Kana wari, kana da ƙazanta, kana da datti, baka da kyawun gani, haka Allah da ya haƙuri har ka canza bayan kwana 40, good 40 days, kuma ka zama saren jini. Saren jinin nan ka san ko da a mahauta abatuwa, kwana 3 da aka yanke maraƙi, jinin nan warin shi ya kai wari, ya yi jini bai da daɗi, ya daskare, ya yi ɗoyi sosai. Amma Allah ya ji haƙuri, ya ta haƙuri a kanka. Kwana 40 kana saren jini, ka sake canzawa zuwa tsoka. Ku ji nama in ya ruɓa kwana 3 yanda yake ba shi da daɗin abu, sai dai angulu da sauransu. Amma Allah bai ji warinka ba, ya yi ta haƙuri, ya sake ɗora wasu kwana 40 kana tsoka kuma, har daga nan kuma ya sa kamfanin shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da iyawarsa, a Ubangiji ya gyaggyara jikinka, ya fitar da abubuwan da zaka ji daɗin rayuwa, ya ga ya dace a yi maka wurin ba haya daban, wurin fitsari daban, wurin cin abinci daban, wurin sha abin nan mazauna, aka yi hanjayenka, aka yi anta, aka yi komai. Ya Abdallah, idan baka iya gode ma Allah ba, ka bauta mai shi kadai, to zaluncinka ya wuce hankali, butulcinka ya yi tsanani ƙwarai. Amma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tare nonka, ya ci gaba da riƙonka har Allah ya kai ka ga wannan stage, ya kai ka ga wannan matsaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ka gare ta. Shi yasa ya ce, ya sahibai sijin, ya ku abokaina na kurkuku, ina tambaya ku saboda zatin Allah, a arbabun, yanzu da iyayen giji daban-daban daban-daban, In ma abin nan ne, sufaye ne, kaga wanga ya bar manzon Allah, shine mafi daraja, shine mafi ɗaukaka, ya ɗauko wani buzu, wani shehi, ya miƙa komi a waje ne. Wani kuma ya je inda wani boka, wani kuma ya je inda wani malamin tsibbo, wata bokanya ce ma tsohuwa da ita, wata ma bokanya kuma anniya ƙazama da ita. Duka za ku iya barin mai ba da wannan hasken rana, kasammai bakwai, kasai bakwai, ka zuka oxygen, ka hidda carbon dioxide, kana tafiya ciki, ga sunlight, ga rayuwa, ga abin nan very neat. Allah ya maka iyaye, ya yi maka yaya, ya yi maka mata, duk ka zo ka bar wannan butulci, ka bar wanda ya maka irin wannan, ka dawo kana laƙe-laƙe nan, baka inda wanga boka, baka inda wanga malamin duba, ka ƙi yadda ka dogara ga Allah. Sallan ma kila baka yi, addinin da Allah ya halice ka saboda shi baka yi. Ya Abdallah, ka ba mu fatawa, laifin me Allah ya yi maka? Don Allah ka ba mu fatawa, ba ka yin addini, me ya faru? What is happening? Menene Allah ya yi maka na laifi wanda ba ka iya gode ma ni'ima? Ibada yan uwanka na yi, sallah duka minti nawa an yi an ƙare, azumi wata ɗaya ne, sauransu, me yasa ba za ka iya daurewa ka yi? Shi yasa ya ce musu, yanzu don Allah ina tambaye ku, a arbabun, iyayen giji, mutafarriquna, daban-daban, khairun, su ne mafi dacewa a ce an rarrabu, wanga yayi gabas, wanga yayi kudu, wanga yayi arewa, wani ya kama Yesu ya kama bautansa, wani ya abin nan Jesus, wani ya kama Uzairu, wani ya kama mala'iku, wani ya kama shehunai, wani ya kama abin nan itace, gumaka, Lata da Uzza, wani ya kama aljannu, malam, Alhaji, boka, wa kaza. Kowane a ce kun rarrabu, kun wawwatse, kun bar abin nan. Amillahul wahidul qahhar? Ko bisa cancanta duk ku tattaru gaba ɗaya ku tsaya ga makaɗaici Allah mai suna qul huwallahu ahad, ku tsaya gare shi kadai, ku bauta mai, ku dogara gare, ku yarda da shi, ku amince, ku ka samu natsuwa, ku kwantar da hankalinku akan dogara ku ga subhanahu wa ta'ala. Yana ce musu koko wannan shine yafi. Bayan ya kare wannan magana, qahar ana fassara shi da mai kallawa ko babu gaba. Ba kowa kake bayan Allah na son ka zama wani abu, ba sai ka gada ba, ba sai kana cikin system ba. Yau in Allah yana son ka yi dukiya, ba sai ta sata ba, ba sai da kidnappers ba, ba sai ta wani robbery ba, ba sai ta komai ba. Dare ɗaya Allah ke bature sai ya maka arziki, ya baka mulki, ya wanke ka tas, ya yi maka gatanci. In ka gaba a yi maka a nan ba, ba inda za ka je a yi maka, sai dai kawai jarabawa irin ta ɗan adam. Na biyu ya sake cewa da su:
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Yo.
إن الحكم إلا لله.
Mun yadda.
أمر أن لا تعبدوا إلا إياه.
Ahsantum.
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Barakallahu fika ya Ahmad. Annabi Yusuf ya ci gaba da lallashinsu, ba musulmai ba ne a lokacin. Yana ci gaba da lallashinsu da lafazi mai kyau. Ya ce musu menene mata abuduna, abin da kuke bauta. Ya take? Mata abuduna min dunillahi illa asma'an samai. Naga kamar ba haka muka karanta ba. Na'am, mata abuduna yana tambaye su, bai maimaita musu ya sahibai sijin ba, ko yayi amfani da waccan siyaƙin magana farko, kamar ya ɓoye yana cewa ya ‘yan uwana na kurkuku. Abinda ya sa kira sai ce ya sahibai sijin. Ana kiran wannan uslu abin nan mina abda'awa, wato zaka ɗauki wani plan gwargwadon wanda zaka tinkari mutum. In babanka ne, sai ka bari ka yi mai alheri ya ji daɗi yana cikin murna, ka kai ga wata gaba tsoho na cikin nishaɗi, sai ka ɗora yi cikin ba'a ba'a kana tallata mai, ai baba ka gani abinda ni fahimta na kenan, kaza kaza, jidan fara kana yi, kana so ka yi combating nashi, ka ɗauko hankali ne zuwa ga harkar aƙida. Haka mahaifiya in tana cikin wushi, ba lokacin za ka yi wa'azi ba.
Kamar don haka sai amfani da kalmar sahibai sijin don ya ɗan nuna musu shi wani ɗan uwa ne daga jikinsu. Yana cikin hikimar shugaba da ce ya ‘yan uwana ‘yan izala. Dalili saboda kawai ya ɗan natsar da zukatan mabiya, ya nuna ma mutum cewa shi yana madadinsu ne, yana wani sashe da gare su. Gashi kuma su ba musulmai ba ne. Saboda haka ya ce musu, a yanzu ina tambaye ku don Allah, abin nan mata abuduna, abin da kuke bautawa min dunihi koma bayan Allah, ba komi ba ne illa asma'an, sunaye ne kurum mutum ya ƙaga kawai, sammai muha, ku da kanku kuka ƙaga sunayen. In an tambayi ka ga ta na gizo da ƙoƙi, ka san gizo? Ka taɓa ganin ƙoƙi? Ka taɓa ganin ƙoƙi ba. Yanzu ko da abin nan a zo a yi maka magana wani abu a ce malam Alhaji, wannan na da malam Alhaji, wannan na da masharuwa, wannan yana da gobe da suna, gobe da nisa, wannan mai gani hanji, wannan mai kun yakun, wannan mai kaza, wannan mai kaza. Sammai tumuha, ku ne kawai kuka kaga sunayen koko yan uwanku suka shishirya irin wannan dubara. Wannan aya maganin soyayya, wannan alaya maganin bindiga, wannan maganin Boko Haram, wannan maganin kaza. Sammai tumuha, ku ne kawai da kanku kuka kakkaga kuka shirya don ku yaudari jahilai. Antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai jidda wani ƙarfi ko dalili ko hukunci ko izini ba wanda ya ce ku yi amfani da irin waɗannan abubuwa. Mun sani an yaƙe-yaƙe, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya yi yaƙi tare da sahabbai, an yaƙi gazwatu Uhud, gazwatu Badrin, gazwatu abina Ahzab wa hakaza. Amma babu inda kuka karanto annabi ya raba masahabai layu da karfuna don a je a yi yaƙi, a ci anna, a yi kaza, a yi kaza, ba a taɓa ba. A matsayin ku na musulmi wajibi ne ku bi sawun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka yake ce musu inil hukumu illa lillah. Hukunci ba inda ya kamata musulmi ya yarda da shi ya tsaya nan ya kai ƙarshe sai hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka zata a sha'anin rayuwarku. Shi ko Ubangiji amara Allah ta abudu illa iya, ya yi umarni kada ku bauta ma kowa sabar sai dai shi kadai subhanahu wa ta'ala shi ne kawai za ku bauta mai. Abinda ake ce ma bauta, duk abinda aka shar'anta akwai aya akwai hadisi ana kiran shi bauta. Abinda bai da aya bai da hadisi ba shi rubuce a cikin tsarin addinin Islama, mi ruwanka da shi? In don wani ne ka ce ai yana da kwarjini, yana da haiba, yana da kaza, wannan ba komai ba in dai ba daga littafin Allah ba ne ko daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka ya ce inal hukmu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iyahu, shine zalika dinul qayyim. Wannan shine addini madaidaici wanda aka tsara muku, ga ibada arwala, ga ibada sallah, ga ibada azumi, ga ibada kasuwanci, ibada makotaka, haƙƙin iyaye, haƙƙin waye, shugabanni da zamantakewa da ake zama da musulmi da kahiri, inda ake zama da musulmi da iyaye da yaye, kowanne Ubangiji ya tsatsara muku. Ina jin shine ya Allah ya ce walakin aksar na, sai dai mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba su da ilimin da za su iya gane tsari yana wurin Allah, hukunci yana wurin Allah. Anya ba su kenan ba ko?
Akwai sai dai kuma bayanin mafarkin da za a
Oh, halas ya isa ka wannan. A taƙaice na'am. A yawa dama wannan shine ayoyi guda biyu ko uku waɗanda suke daga suratu Yusuf wanda sun ba mu fa'ida aƙallan guda biyar, sun ba mu tauhidi, sun ba mu muhimmancin kiran 'yan uwa akan su shiga musulunci, sun ba mu cewa ba mai iya yi maka wani abu ko ya hana ka wani abu sai Allah. Daga ciki kuma mun fahimci cewa ashe ana iya mu'amala da musulmi da wanda ba musulmi ba, ba dole sai wanda an musulmi ba, kana iya hulɗa da shi ka tallata mai Islam, ka kira shi ga addinin Allah. A cikin waɗannan abubuwa duka mun fahimci dai cewa hukunci shine hukuncin Allah, sauran hukunce-hukuncen da ba na Allah ba duka shirme ne. Ana ya kamata in takaita kamar yadda na gaya muku cewa muna tare da malamanmu, wani bahaushe ce ko baba da baba ne, to muna tare da mu ma shugabanninmu a nan waɗanda za su iya zuwa su zo su ci gaba da ba da fa'ida. Sai a yi haƙuri, nan mun sha tsayuwa a wannan fili muna wa'azi, ba shi ne rana na farko ba, wallahu alam.
Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An bayyana mana. A ba tare ɓata lokaci ba, zan gabatar da Shek Muhammadu Kabiru Haruna Gombe domin ya zo ya ainihin ce mana wani abu. Saboda haka, Malam Shek Muhammad Kabiru Haruna Gombe, bismillah. Har yanzu dai a tare da shi akwai Ahmad Suleiman,